A'udhu billah, bismillah, alhamdulillah, masha Allah, Allahumma salli salatan muhsinatan wa sallim salaman muhsinan ala sayyidil muhsinina wa imamul muhajjalina sayyidina wa nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adada sufufil malaikati wa tasbihihim wa taqdisihim wa takbirihim wa tahlilihim min yawmil khalaqati dunya ila yawmil qiyamati. Salatan tamla'ul azala wal abada zamanan wa makanan madrubatan fi kulli adadin bi adadi ma fi ilmika ya wahidu ya ahadu ya samad ya fardu ya hayyu ya qayyum ya ma'ruf ya zal jalali wal ikram. Jama'a, assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a waɗannan kafafe masu ɗauke da suna Gwani Mai Ismi Foundation. A shafukan Gwani Mai Ismi Foundation waɗanda suke kan YouTube channel da Facebook da TikTok duka, mun saba gabatar da fa'idoji, asrar da karatuttuka da suka shafi ilimin kimiyya, wato astrology ko astronomy, ma'ana ilimin hisab ko a ce ilimin tanjim, duk dai gaba ɗaya akwai ɓangarori daban-daban da muka ɗan tattaɓa lokaci bayan lokaci. To a yau insha Allahu rabi za mu shiga game da magana abin da ya shafi kamar watan Ramadan. Amma kafin nan, lambar mu da muke WhatsApp da ita da shafin mu na Telegram, lambar ita ce +234 81 33 33 2289, ma'ana alamar tara plus kenan, 234 81 33 33 2289. Masha Allah, alhamdulillah. To a game da kamawar watan Ramadan na shekarar 1447, wacce ta daidai da hijiriya kenan, wacce ta daidai da shekara ta 2026. Da farko za mu yi duba na tun daga farkon shekarar hijiriya ɗin nan, wato tun daga ranar 1 ga Almuharram na shekarar 1447 zuwa ranar 29 ga watan Sha'aban na shekarar 1447, wato wacce ce daidai da 17 ga watan Fabrairu, wato 17 ga watan 2 February shekara 2026, mun samu kwanaki 236. Wannan kwanakin su ake kira wajaba. Kwana 236 tun daga 1 ga Almuharram zuwa 29 ga watan Sha'aban. To idan muka kalli adadin watannin da suka yi nukusani tun daga shekarar hijira har zuwa lokacin da Sha'aban yake kwana 29 a ranar 17 ga wata, wato 17 ga watan 2 February kenan shekara 2026, wacce ta daidai da 29 ga watan Sha'aban shekara 1447, watannin da suka yi nukusani, ma'ana suka yi kwanaki 29 tara tun daga shekarar farkon hijira har zuwa wannan ranar ta 29 ga watan Sha'aban, watanni ne 8,150 daidai. Watannin kuma da suka yi 30 30 suka cika tun daga shekarar farko ta hijira har zuwa a 29 ga watan Sha'aban na shekarar 1447, watanni ne 9,210 daidai, wanda idan aka haɗa 8,150 waɗanda suka yi nukusani da 9,210 waɗanda suka cika, zai ba mu adadin watanni 17,360 daidai. 17,360 su ne adadin watannin. In aka raba 17,360, zai ba mu adadin shekara 1446 da wata 8. Wata 8 ɗin shine watan Sha'aban. Wannan kenan. Za mu kalli yaushe ne Ramadan zai fara, wani lokaci zai kama, kuma suɗirar Juma'a da take amfani ko muke amfani da ita a shekarar 1447 ita ce dai ba dai da baina, ma'ana 414215, wato kwana 512,414 shine dai da baina. To idan muka kalli wannan wata na Sha'aban a ranar 29 ga watan shi, ma'ana ranar Talata 17 ga watan Fabrairu, wacce ce daidai da 29 ga watan Sha'aban, za mu ga cewar a wannan ranar za a samu conjunction, ma'ana haɗuwar rana da wata wanda ake kira muƙarana, ikitran kenan da Larabci. Wannan haɗuwar za ta faru ne misalin ƙarfe 1:01 na ainihin rana, wato GMT plus 1 kenan.
Agogon GMT kuma ma iya cewa 12 da minti 1. GMT plus 2, kamar agogon ma iya cewa Saudiya, su kuma suna gaba da mu da awa 2, ko in ce GMT plus 3, za a samu a lokacin conjunction ɗin muƙaranan misalin ƙarfe 3 da minti 1 na rana, ko in ce na yamma da sauransu, ma'ana ƙarfe 3 da minti 1 na rana. To a wannan lokaci za a samu haihuwar sabon jinjirin wata, da rana da wata sun yi muƙarana a cikin burjin Dalu, burji na 11. In aka irgo Himlu, Thauru, Jauza'u, Surɗanu, Usulu, Sumbula, Mizan, Aqrabu, Qausu, Jadayu, Dalu, burjin Dalu, a lokacin sun haɗu da rana da wata misalin ƙarfe 1 agogon Najeriya da minti 1 a wannan burji akan digiri daraja 28. Sannan sun haɗu a cikin munzilar Farhu Muqaddam. Farhu Muqaddam wato munzila ta 26 kenan in aka ɗauko tun daga Nuduha. Farhu Muqaddam ita ce munzila ta 26. So a wannan lokaci akan digiri da rana da wata suka haɗu akan digiri daraja 28, a lokacin aka samu sabon haihuwar jinjirin watan Ramadan. Lokacin da rana za ta faɗi a wannan ranar Talata 17 ga wata, a lokacin a Najeriya wata ya samu duka awa 6 da wasu 'yan mintoci daga lokacin da aka haife shi zuwa lokacin da rana za ta faɗi. Ma'ana daga ƙarfe 1 na rana da minti 1 zuwa 6 da wasu mintoci lokacin da rana za ta faɗi. Bayan nan a Saudiya kuma daga lokacin da aka samu wannan muƙarana misalin 3 da minti 1 zuwa lokacin da rana za ta faɗi a Saudiya, wata ya sami awa 3 ne kacal. Saboda haka a Najeriya digiri ɗin da wata ya samu bai wuce digiri 3 ba. A Saudiya bai wuce digiri 1 da wasu daƙiƙoƙi ba da sauransu, wanda bai ƙarasa digiri 2 ba, ma'ana daraja 2 a Saudiya kenan. A taƙaice, a ranar Talata bayan rana ta faɗi a Najeriya, musamman jihar Kaduna, rana za ta faɗi 6 da minti 38. Shi kuma watan zai faɗi ƙarfe 6 da minti 47. Bayan rana ta faɗi da minti 9 wata zai faɗi, ko in ce da minti 8. Bayan rana ta faɗi da minti 9, 6 da minti 38 rana za ta faɗi. Shi kuma wata zai faɗi 6 da minti 47. Bayan rana ta faɗi da minti 9 wata zai faɗi a Najeriya, mafi yawanci a wasu jihohi da makamantansu. A Saudiya kuma a birnin Makka rana za ta faɗi ƙarfe 6 da minti 19, wata kuma zai faɗi ƙarfe 6 da minti 23. Bayan rana ta faɗi da minti 3 wata zai faɗi a yamma a birnin Makka a ranar 17 ga watan Fabrairu, wato 17 ga watan biyu, ranar Talata kenan, wacce ta daidai da 29 ga watan Sha'aban na shekarar 1447. Saboda haka ganin wata zai yi wuyan gaske a iya ganin shi da ƙwayar ido ko da na'ura a ranar Talata 17 ga wata, ranar da za a yi duban farko na Ramadana na wannan wata da muke ciki. Amma tana iya yiwuwa Saudiya su yi amfani da wasu ƙa'idoji nasu su ce sun sanar da sun ga watan, saboda suna da wasu na'urori da kuma wasu hanyoyi da suke bi. Musamman ɗaya daga cikinsu ita ce rana a wannan ranar ta riga wata faɗuwa da minti 3. To ba mamaki tana iya yiwa idan suka tafi akan wannan ka'ida su iya ayyana cewa sun iya ganin watan. Sannan kuma abin da zai ƙara iya hana a iya ganin watan, ga kusufi da zai faru a wannan rana ta ranar 29, wato ranar Talata 17 ga watan Fabrairu, wacce ta daidai da 29 ga watan Sha'aban. Saboda haka in an tashi da azumi ranar Laraba an tabbatar da cewar an ga wata saboda wasu dalilai kamar yadda na faɗi, Saudiya za ta iya cewa ta ga watan, to ba makawa sai an yi azumi 30 bana. Ba makawa bana ba sai an yi azumi 30, domin ranar 29 ga watan Ramadan ba za a ga watan jinjirin watan Shawwal ba. Idan kuma an sanar ba a iya ganin watan ba, dama kuma ba zai iya ganuwa ba, an tashi da azumi ranar Alhamis, to tabbas za a yi nukusani, ma'ana azumi za a yi kwana 29 ne insha Allah. Za mu takaita nan saboda yanayin, za mu ɗora a gaba game da wasu bayanukan insha Allahu Rabbi. Allah ya ba mu nasara, Allah kuma ya tabbatar mana da alkhairi, masha Allah.